Wani ya zo ɓarayin masu karuwanci, ya ce an ja mai ayar zina. Azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda.
Minhuma mi'ata jalda.
Sai hura lasifika ya ce ina karuwan wuri kaza, ban san ambaci gari ne.
Eh.
Ina karuwan wuri kaza, kuma wurin gidansu yake.
Ah, ah.
Sai magajiya ta tattaro karuwai suka zo suka ce ga mu dan kaza kaza. Suka maida mai da martani. To wa'azin da bai yi ba kenan. Saboda kaga babu usulobin yadda za a isar, bai san kanshi wurin isar da wannan saƙon da yake so isar na hana wannan a karuwanci ba. Hakan nan yadda zaka tunkari babbanka a wurin aiki ko mahaifi ko ma shugaba na gabaki ɗaya wurin gaya masa saƙo, dole ka san wane ne kai. Domin ina ganin duk hikiman mutum, wani ya je wurin Hajjaj bin Yusuf Sakafi ya ce na zo ne in maka wa'azi, in kaurara maka zance, in gaya maka manyan maganganu. Sai ce ba ni buƙata.
Na.
Saboda duk girman rashin imani na da kake tunani, da duk zalunci na da kake tunani, ai ban kai Fir'auna ba.
Na'am.
Abinda Allah ya ce a gaya wa Annabi Musa mene? Qaulan layyinan la'allahu yatazakkara aw yakhsha.
Qawlan layyinan yakhsha.
Zance mai daɗi aka ce a gaya masa. To ni ne zaka zo ka ce zaka gaya mani magana mai zafi, zaka nuna min zafin kai, kaga daga nan an baras. Saboda mene? Bai san wane ne shi ba, shi mai sanya isar da wannan saƙon.
Kenan to amma malam bai ga bayan da kake kamar ya nuna cewa akwai buƙatar su kansu malamai su ƙirƙiri wata hanya ta koyar da ɗaliban ilimi hanyoyin isar da saƙo.
Na'am, na'am, ƙwarai da gaske.
Ina ganin kamar zai taimaka dan da yawa wani da zaran ya buɗe littafi ya lura da nan qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to daga nan kawai shi wani bai samu kasan a boko ana da secondary school, akwai teachers college.
Na'am, na'am, na'am,
Kaga teachers college su suna da ana koyar da ɗalibi yadda zai karantar da wasu ɗalibai yan uwa malamin yana tare za malami zai koyar da zai karanta.
na'am, na'am,
NTI ɗin nan ma kusan malam yana ganin amfani take kenan ko ta horar da malamai ne yadda za su iya karantawa a cikin aji sabanin sauran makarantu waɗanda ba irin wannan ba.
ƙwarai da gaske. Na'am.
To ku yanzu menene kiran da malam zaka ce ya kamata a ce malamai suna da irin daura na kiran su malaman a koya musu usulubi na isar da saƙo, wanda in baka yi sa'a ba wurin ka gyara abu sai kuma ka ɓata shi gaba da.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Tabbas shi wato kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala babu abin da ya kai shi muhimmanci. To wanda zai kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya kamata a gaya masa wane ne shi, sannan kuma aikin wa zai yi. Duk wanda ya ce zai kira, ma'ana zai yi aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. To yana da kyau a sanar da shi shi kanshi wane ne shi, sannan kuma ya san tarihi ya annabi yayi. Ya annabi yayi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi kowa sanin wane ne shi a matsayin shi na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, ya yi rance wurin wani sallallahu alaihi wa sallama, sai lokacin da zai biya yi bai cika ba, shi wannan a nashi lissafin sai ya ɗauka cewa ai ya cika, bai Yahudi ne, sai ya ɗauka ai lissafi ya cika, sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci kuma ka biya ni bashi na, ku dama ɗan gidan Banu Hashim ɗin nan kun cika taurin bashi. Ya fi shaƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda shi ke da wuƙa da nama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar ya fusato ya carab da shi, sai ya ce masa a'a, ni da shi wannan abin naka ba shi muke buƙata ba, ba fushinka muke buƙata ba, ba fusatarka muke buƙata ba, da ni da shi.
Na'am. Eh. Eh.
Ya kamata ne ni kai min nasiha ka ce mun ya Rasulullahi kar ka biyan bashi, shi kuma ka mai nasiha wani kai kuma ka riƙa haƙuri da wanda kake bi bashi. To ka kalli irin wannan tasirantarwa, sai ya ce amma kai ma ba yau ne muka zan biya ka ba, lokaci kaza ne muka yi, amma tunda Allah ya sa ka zo akwai, to gashi an biya ka. Sannan wannan firgitarwar da Umar ya maka gashi an ƙara maka wani abu, an compensating ɗinka na firgitarwar da aka yi maka. Kaga sanin kai kenan.